Jinjina zuwa ga des généraux kuma des gouverneurs.
Ibra Bulama Isa, gwamnan jihar Agadez, da kuma Ibrahim Bagadoma, gwamnan jihar Diffa.
Waɗanga guda biyu suna wani jan ƙoƙari waɗanda ya kamata a ce duka gwamnonin jihohinmu sun yi koyi da su.
Tusfulle Niger, kamar yadda mun ka saba lokaci zuwa lokaci, an kun ga mun hito ne mu yaba mu wanda ya yi aiki alkhairi a cikin ƙasar mu ta Niger.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alɛalam n kul Niger. Mazal n Tusfulle Niger, gouverneur wan Agadez d gouverneur wan Diffa, tanemmart n ccɣel n migan, tanemmart kuma narat wesṭ n ugguzalan daɣes, daɣ terha n akal. Fell-as bdadan zzikken fell ccɣel n tanawarnen. Allahu tubasaqasen, kuma Allahu itaggeher taggesel tgaɣas. Gouverneur ata win Cina, adi qalas gouverneur kurari suddaɣ ccɣel wa taggin, isman na tago sersana magal. Fell-as zzikken ɣur atakast abdadan, mosan aytidem rani nakal nasen. Gouverneur wan Agadez d gouverneur wan Diffa, zzikken fell-as ntane ccɣel n ɣur atakast ur asen tillades. Tun garaɣ Allahu tammahan-nas ay ganda gouverneur atan kul asersagina magal. Adeg nismida wa nasa win ccɣel nen zzikken fel terha n akal magal. Mazal wa in Tusfulle Niger, ikkan gouverneur ata win
Waɗannan mutane sun gwada mana ɗiya ne kuma dattawa ne. Dole mu yaba musu kuma mu roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafar da su akan yin abin da ya zamanto daidai. Duk inda za su zamiya, Allah ya kare su, ya aza su a sama hanya ta ƙwarai.
Allah Ubangiji ya musu albarka. Waɗannan généraux waɗanda ya kamata na duka ɗan Nijar ya ɗauki kwaikwayo ga waɗannan généraux. Généraux ne waɗanda suka ba da ƙasarsu, suka san sun taho saboda me suka zaka. Suna yin duk dubara da za su yi 'yan Nijar su kwana lahiya su tashi lahiya.
Wato noma tushen arziki, kuma duk ƙasar da bata fi ƙarfin abinci ba, to babu yadda za a yi ta ci gaba, babu magana development. Noma yana daga cikin ma abin da yake kawo development na wasu ƙasashe da suka ci gaba. Wasu ƙasashe ma duk noma ne a tattalin arzikinsu. Wato wannan jinjina ce ta musamman da ban girma da ƙoƙari da ake yi akan harkar noma da ayyukan da ake yi a jihar Agadez. Wa'annan gwamnoni guda biyu dole a jinjina musu, a yaba musu da ƙoƙarin da suke yi. Ubangiji Allah ƙara taimakawa.
Wannan bayin Allah sun yi abin a yaba, kuma Bahaushe ya ce yabon gwani ya zama dole. Sun cancanci Tusfulle Niger ta jinjina zuwa gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su. Suna iya bakin ƙoƙarinsu cikin wannan gwagwarmayar da ake dan ganin sun kawo ma al'ummar da aka sanya a ƙarƙashin su, su jagorance su mafita. Allah kuma yana taimakon su. Tare da wannan jihohin guda biyu, idan aka yi misali, za a tarar da abubuwa daban-daban wanda suna daga cikin abubuwan da za su iya kawo ƙalubale a cikin tafiyar ci gaban jihohin, amma tare da haka suka jajirce, suka mai da hankalin ganin cewa sai sun yi iya abin da za su iya, kuma Allah ya taimake su da kyakkyawan niyyarsu.
Muna fatan za a yi koyi da waɗannan gwamnan jihohin guda biyu sakamakon ayyukan da suke yi na ci gaban ƙasa wanda suke kawowa a kullum a kowace rana. Allah ya ƙara haɗa kawunanmu, Allah ya ba ƙasarmu Nijar zaman lafiya.
Waɗannan gwamnonin guda biyu suna matuƙar ƙoƙari a jihohin da aka kai su wurin aiki. Suna nuna ya kamata kuma suna nuna su aiki ya kawo su, ba wai zama cikin kujera ba a kunna musu AC su ji sanyi ko kuma suna nuna a'a wasu suna da wani mukami. A'a, abin da ya kai su su suke. Kuma wannan shine ya kamata ga dukkanin wani wanda yake da wani mukami cikin wannan hukumar ya nuna, kama daga kan shugaban ƙasa, aikin da aka kai ka shi za ka yi kamar yadda waɗannan suke yi. Da haka muke kira ga sauran gwamnoni da dukkanin wani wanda yake da mukami cikin wannan tahiyar da ake yi ya zama kamar su, ya kwaikwaye su, a yi aiki a gina ƙasa domin ƙasar Nijar ta ci gaba. Wannan
Ɗan uwa ko ƴar uwa, ku yi ƙoƙari ku koyi ga Tusfulle Niger, ko a wajen Tusfulle Niger kuke, dan saboda yaɗa aiki alkhairi da yaɗa yaba mu wanda ya aiki alkhairi. Ku yaɗa muna wanga saƙo saboda shi kai ga sauran gwamnoni na sauran jihohi daga cikin ƙasar mu ta Nijar, dan saboda su gani su ma su yi koyi ga 'yan uwansu gwamnoni.
Waɗanga guda biyu suna wani jan ƙoƙari waɗanda ya kamata a ce duka gwamnonin jihohinmu sun yi koyi da su. Allah ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa, Allah ya taimaka musu, kuma Allah ya sa dukkanin gwamnoninmu su zama kamar su.
Gwamnonin nan guda biyu, kaɗan abin da zamu iya cewa bisan su kenan, tunda gubernar kin Agadez mun gani yadda yake ƙoƙari, musamman ma bayan da aka kwaso amma refugee da aka watso su a cikin Niger, ƙoƙari da yake tare da ma'aikatan shi, tare da OIM, da a tabbatar da cewa babu wani haɗari da ya shigo, kuma wanda ya kamata a tallafa musu, a kama musu da aiki na tsaro. Gwamnan jihar Diffa, ƙoƙari tun da aka fara grand irrigation na harkar noman nan, ba dare ba rana sai yana zuwa yana gani, ya tabbatar da cewa aikin nan ana yin shi daidai kuma bai tsaya ba, sannan kuma cikin zaman lafiya. Shine nan, shine can, ya je ya ga sojawa a daji, ya jinjina musu, masu tsaron ƙasa, sannan kuma ya riƙa haɗuwa da masu gari da 'yan gari duka ƙauyuka da wurare don ya tabbatar da cewa jihar Diffa an zamna lafiya. To jinjina, jinjina, kuma yabon gwani ya zama wajibi.
Yabon gwani ya zama dole. Wa'annan gwamnan jiha biyu, Allah Ubangiji ya yi musu albarka.
Da fatan mu dukanmu zan mu yi koyi da masu aiki na kirki a cikin ƙasa don mu gina ƙasarmu tare.
Sako ne daga Tusfulle Nijar.
Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Construire ensemble un monde de justice, de paix et de progrès.